Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Yan uwa mata masu kallon mu a ko'ina zagayen duniyar nan a cikin wannan shirin naku, shirin Dausayin Mata. A yau Allah mai kowa mai kuma ya sake sada mu da ku a daidai wannan lokaci domin ci gaba da watsa wannan shirin mai albarka mai tasiri, shirin Dausayin Mata. A yau za mu tattauna ne akan mahimmancin neman ilimin 'ya'ya mata da tasirinsa da alfanunsa da fa'idar da yake tattare da shi da kuma gudunmuwar da yake baiwa ga iyaye kai ga duniya kancankam gaba ɗaya. Za mu tattauna wannan da Malama Aisha ne insha Allahu. Assalamu alaikum, Malama Aisha.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malama Aisha, muna baraba da shigowanki a cikin shirin Dausayin Mata. Malama Amina, ma'alaishi ma'alaishi, na ce Malama Aisha. Malama Amina.
Na'am.
Shirin Dausayin Mata zai tattauna tare da ke ne akan mahimmancin neman ilimin mata da fa'idarsa da amfanin da yake tattare a cikinsa da kuma gudunmuwar da neman iliminsu yake baiwa al'umma da kuma ci gabanta da bunƙasa ta a rayuwar duniya.
To, insha Allah.
Na'am, to wace irin gudunmuwa ce ilimin mata yake bayarwa a cikin al'umma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Farko mace tana da muhimmanci sosai kamar yadda muka sani.
To.
Mace ita take gina al'umma.
Mace ita ce ke gina al'umma, na'am, gaskiya ne.
To, wannan macen da take gina al'umma, idan ba ta da wannan ilimin, ya za ta yi ta tsaya hatta ta gina wannan al'umma kuma ta ba da gudunmawa yadda ya kamata? Idan ka duba mace, in ma ta zamanto uwa ko ta zamanto yarinya ko kuma mace.
Na'am.
Kaga kuwa cewa a rayuwarmu na yau da kullum mace na taka rawa sosai.
Na'am.
To, wannan yana da muhimmanci sosai kuma yana nuna cewa wannan mace ya kamata a ce ta samu ilimi mai muhimmanci, mai amfani na addini kuma da na ilimin zamani.
Na'am. Na'am. Tamam. Malama, kenan kina nufin kamar yadda aka yi a da lokacin su Imamu Malik, idan muka koma cewa mamarsa ce ta ɗauki takalifinsa domin mahaifinsa ya rasu, ita ce ta ɗauki takalifin neman iliminsa saboda sanin mahimmancin wannan ilimin. Imamu Shafi'i shi ma kansa mamarsa ce ta ɗauki nauyin iliminsa har ya kai inda ya kai. Kin ga uwa ce mai ba da tarbiyya, ta san cewa ba abin da ya fi kamata da ɗanta kamar ya yi ilimi. Idan muka koma ma Imamu Ahmad bin Hanbal, shi ma kai ne uwarsa ce ta ɗauki nauyinsa ya je ya nemi ilimi har ya kai inda ya kai, duniya ta san da shi har yanzu. Imamun Rabi'a, Sauri, su Imamu Bukhari duka haka ne. To yan uwa mata yanzu su ma sun ɗauki wannan hanyar koko sun ɗan yi sakaci ne da ita?
A gaskiya har yanzu muna da wannan, sun ɗauki hanya, amma akwai ɓangare wanda har yanzu ba mu kai wannan lokacin ba.
To.
A duk lokaci, a kowanne lokaci mata suna ga cewa suna karatu daga lokacin da sun samu sun yi aure, suna ga cewa wata mas'uliya, wani abu da ya kamata a ce sun ɗora kansu na ɓangaren neman ilimi, namijin ya ɗauka musu, ba sa buƙatan wani abu.
To. Sai su dakatar da ilimin.
Sai su dakatar da ilimi.
To wace shawara za ki ba su yanzu su daina dakatar da ilimin, domin yanzu ne ake buƙatar ilimin su? Idan muka dibi duniya a yau ko ƙasashen duniya waɗanda suka bunƙasa, masu son su tarwatsa addinin musulunci ta hanyar mata suke bi fa. To saboda haka dole ne mace ta san addininta, ta san zamaninta. Ba za ta sanin addini ba, ba za ta sanin zamaninta ba sai ta nemi ilimi.
Sosai ma.
To wace shawara za ku ba yanzu 'yan uwa mata na cewa su fito su nemi ilimi, amma a tsananta akan ilimin addini, a san shi, sannan a san me za a yi wa aiki?
Abin da Ma alhamdulillah, wannan shine a nan matsalan da muke samuwa kenan akan mata idan sun fita neman ilimi sukan manta na lahira, sukan manta ilimin addini.
Na'am. To. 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 To me ke kawo, me kike ganin ke kawo haka?
Wannan kiran da farko zan yi.
Rashin lokacin da ana koyar da su ilimin addinin tun suna firamare, suna zuwa islamiyya, ba a saita su daidai yadda ya kamata ba, shi ya kawo haka? Saboda a gyara abun tun da wuri-wuri, muna son koda sun tafi za su nemi ilimi na gaba, za su yi digiri ko za su yi masters ko za su yi engineering ko za su yi medicine ko za su duk abin da za su karanta a duniya domin ci gaban musulunci, ya kamata su rinka yi suna tuna shi wannan musuluncin cewa shine za su yi wa aiki. Akwai waɗansu na nan suna aiki akan cewa su rosa su, su rosa musu addinin nasu.
A matsalan da muke tattare da ita ainihi tun daga gida, yanayin tsarin da ake tashi da shi tsari ne ya bambanta.
Na'am. To. To.
Za ka ga cewa duk wani tunanin baba ko kuma uwa ya ‘yarsa ko ‘yarta za ta samu daman ta yi karatu irin karatu na Western education, wato ta karanta ilimin zamani.
To. To. Na'am.
To wannan sai ga cewa sun ba da lokaci duka akan wannan ilimi.
Okay.
Mutum da safe ya ce makaranta, ta dawo, ai ta zo kusan ƙarfe 12 ko ƙarfe 2, a ƙara juya su zuwa lesson su je su yi.
Na'am. Na'am.
Idan sun dawo a gaje,
Kuma lesson ɗin ma ba na addini ba ne sosai irin haka.
ba na addini ba.
Na'am.
To irin wannan tsarin ba sa tunani, sai ga cewa sai ma ranar Juma'a ko kuma wani lokaci cikin sati sau ɗaya za a nemi ilimin addini.
Kamar Saturday haka ko Sunday.
Shi musulunci ya ba kowa da kowa ya samu duk ilimin da yake nema, amma kar ya manta lahira.
Gaskiya ne.
Yanzu alhamdulillah mun dan samu makarantun da suke sa ilimin addini a cikin sai duk da haka da ba shi da ƙarfi, amma ana ƙoƙari.
Da kyau.
Irin da muke wa iyaye, yadda aka ɗauki muhimmancin karatun Western education, ya kamata ce addini ma su ɗauki muhimmancinsa, kuma su tabbata yaransu sun samu kuma sun tsaya yadda ya kamata a ce har sun san wani abu a cikin addini.
Da kyau. An ɗauke shi. Na'am.
Wannan zai sa tun ƙarama za ta tashi da son addini da son neman sanin addini.
Na'am.
Idan kuma ta girma, wannan abin zai zauna a zuciyarsa kuma za ta sani, za ta tashi tana nema kuma za ta samu damar yin karatun addini.
Na'am.
Shi karatun addini baya hana kowa ya je nema arzikinsa ko kuma abin da zai amfane sa. Amma haɗa shi guda biyu yakan sa mutum ya samu daraja, yakan sa mutum ya samu kima, musamman ma mace. Wannan zai ba ta daman da tafiyar da gidanta tafiya mai kyau, ta riƙe mijinta riko na addini, riko da za ta samu kima da daraja.
Ta tafi. Na'am. Da mijin nata. Riƙo na kyau. Ta tarbiyyantar da 'ya'yanta tarbiyya ta musulunci.
Ta musulunci, ta riƙe gidanta da mutanen gidanta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali bisa addinin musulunci.
Na'am. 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 Haka yake. To
Wannan
malama, ɗazu cikin maganan ki kika yi bayanin cewa yanzu an samu waɗansu makarantu suna sa addini, amma abun baya da ƙarfi, baya da yawa sosai.
zai
To wani taimako kuke ganin ku mata masu da'awa ko masu wa'azi ko masu kira za ga addini za ku ɗan ƙara musu da shi, ko da 'yan lakca ce alal aƙalla a wata a je a ɗan yi musu, a ja hankalinsu, a ja kunnen su ga ibada, su gane ta takwan, sannan a zo a nuna musu duniyan nan ga yadda take tafiya?
mu a kullum abin da muke so shine makaranta ta samu cewa tana da cikin lokaci a cikin yadda ta tsara cikin subject ɗinta, ya zamanto akwai madda ta addini wanda ya zamanto a cikin sati akan ɗaukar sau biyu, sau uku.
Na'am. Na'am.
Duk laccan da za mu zo a ba da a wata sau ɗaya ko a shekara sau ɗaya, sai lokacin sa yayi za a tuna shi.
Na'am.
Amma abin da za a yi shi kullum ko kuma yana cikin rayuwa zai sa cewa ɗalibi ya san cewa wannan abin yana da muhimmanci sosai. Yadda zai ɗauki sauran maddansa suna da muhimmanci, subject ɗinsa, wannan ma zai ɗauki shi da muhimmanci.
Na'am.
Sai kuma idan ya zo gida, Iyaye su kula da cewa ɗansu ya san menene addini, ‘yarsu ta san menene addini, kuma tana tafiyar da ayyukanta cikin addini.
To. Na'am.
Shi addini yakan ba kowa dama ya samu ƙwaƙwalwa mai kyau, ya samu irin tunani da zai mai kyau, kuma zai ba shi haske zuwa wasu ilimi.
Na'am. Na'am. To a tunaninki, na'am, wani irin ilimi ne mace ya kamata ta ba ƙarfi yanzu a zamanin nan namu da ake ciki?
Sabili da mace duk wani ilimin da ya kamata ta nema na duniya da lahira yana da muhimmanci.
Na'am.
Amma babban abin da muke so, ya kamata mace ta nema ilimi cikin fiqhul mu'amalat, fiqhul ibadat.
To. Na'am.
Wa'annan zuciyarta zai ba ta damar sanin addinin ta yadda ya kamata, kuma za ta yi mu'amala da wa'anda ke tare da su, in ma mijinta ko yaranta ko kuma al'umma da take tare da su, yin mu'amala mai kyau wanda za ta taimaka mata bisa addini, kuma ta samu tarbiyya wa yaranta wanda za su amfani al'umma, kuma ta yi zama cikin gidanta zama mai nutsuwa, kuma tare da girmama tsakaninta da mijinta.
Na'am. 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 Wannan da
Shi ya kamata wannan ilimin ta tsaya a kansa kuma ta neme shi har Allah ya ba ta daman tafiyar da al'ummar al'amarinta bisa gaskiya da amana.
ya bata. Na'am. To wani irin muhimmanci ne kike gani bayan mace ta samu ilimin nan, wannan ilimin zai bata?
Na ɗaya, mace wanda ta yi karatu, ta yi karatu irin karatu na addini da na zamani, za ta fita daban cikin sauran mata.
Na'am. To ta
Yanayin tunaninta zai canja.
na'am. Saboda ta samu wani.
Yanayin tunaninta zai canja.
Na'am.
Kuma yanayin mu'amalarta da mutane zai canja.
Na'am. Dama kuma shi ne ake buƙata. Eh, shi ake buƙata.
Alhamdulillah, shi ne abin da ake.
Eh, ilimi ya canja ma tunani, ya canza ma mu'amala tare da mutane.
Kuma yadda za ta yi
Idan da kana fushi, kana zuciya, yanzu ka dawo ka sauke, ba fushi ba zuciya. Na'am.
sosai ma.
Wannan abin da ake buƙata.
Kuma yadda za ta yi nazari wa rayuwar ma, za ta yi wa rayuwa nazari na daban.
Na'am. Na'am.
Wanda za ta yadda cewa duk samu da rashi daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya zo ya same ta, kyausa ko sharrinsa daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Daga nan kuma za ta fara ƙoƙarin ya za ta yi ta yi tarbiya wa yaranta.
Akan haka, akan wannan tunanin da take bisa.
To daga akan wani time take. To daga wannan lokacin al'umma ta gyaru.
Eh, na na'am.
Daga wannan lokacin za ta fara,
Domin kenan idan ta tarbiyyanci 'ya'yanta suka fahimci haka, suka gane haka, to su ma kansu idan suka girma haka za su tarbiyyanci 'ya'yansu.
daga nan kuma al'umma ta gyaru. Daga nan kuma an samu ci gaba.
Daga haka. Na'am. To.
Ci gaban da ake nufi ci gaba mai amfani, ba ci gaba wanda yake samun matsala cikin sosai ma.
Na kyalkyali ba ne. Eh, ba ci gaba na kyalkyali ba, na gine-gine, na ɗesa-ɗesa da makamantansu. A'a, ci gaba na zuciyoyi su gyaru, su yi kyau, su yi aikin da ake buƙata a wurinsu.
Haka ne, idan ka duba cewa yanzu mu ɗauki misali, wanda duk iyayen da suka tsaya suka ba yaransu, ‘yarsu ilimi na addini kuma da ilimi na zamani, idan sun je karatun da ya zamanto gaba da karatun sakandare, to a wannan lokacin yadda za su zama a cikin makaranta yakan sha bamban, yadda za su zauna da ƙawayensu da suke ya sha bamban.
Na'am. Na'am.
Kuma a kullum za ka samu wannan mutane sun nutsu, wannan matan suna nutsuwa, sukan tsaya su yi tunani da wa za su yi ma'amala, kuma me idan suka yi zai amfane su.
Na'am. Mu'amala. Na'am. Eh. Sannan wace irin mu'amala ce za a yi?
To daga nan kaga za a yi ta. To kaga cewa an tun suna ƙanana sun tashi da wannan, da suka fara girma sun fara aiki da shi.
Na'am. Na'am.
Kaga cewa wannan shine kan musulunci, wannan shine addinin musulunci, tasirin karatun suka yi
Eh. Tasirin karatun addinin musuluncin da suka yi zai taimaka musu a karatunsu na gaban sakandare.
sosai ma.
Za su san.
Amma ga wani idan ya yi karatu duk ya tashi rayuwarsa ne a karatun boko da sauransu, idan to za ka ga cewa duk lokacin da ya je irin abubuwa na addini yakan kiyamance wannan abu, kuma ba ta ɗauka da muhimmanci.
Na'am. Babu addini a ciki. Yana ganin. Na'am.
Wannan kuma ga al'ummar musulunci kuma ga ya mace Musulma yana da akwai matsala babba.
Yana da matsala kuma yana da muni sosai.
Sosai ma.
Eh, yana da muni sosai.
To, da wannan muke kira.
Na'am. To.
Mu muna magana kan duk wata 'ya mace, duk wata 'ya mace ya kamata ta samu ilimi.
Na'am.
Ilimin da ya kama tun daga firamare, sakandare har zuwa jami'a.
Na'am.
To, tsoron da ake ji idan aka je jami'a zai samu, to wannan idan har aka zauna aka ba su ilimin addini tun suna ƙanana, idan suka je jami'a tunaninsu ya riga ya canja, wannan abin da ake tsoro zai kau.
Na'am.
Kuma daga nan za a ci
Kamar ana tsoron hulɗar su da maza ko lalaci ko shaye-shaye da makamantansu, to idan aka samu ba su tarbiyya, ayoyin ƙur'ani suka shiga, aka yi musu wa'azi, aka nuna musu illar waɗannan rayukan na banza, to idan suka je suka ga masu yin ire-iren wannan rayuwar ba za su kula su ba.
Tabbas kuwa, dan mu abin da muke ce ba ma so mu ga cewa kullum muna hana mace ta ce karki wannan, karki wannan, karki wannan, kar ya zamanto wanne ya zama mata matsala a tare da ita cikin zuciyarta.
Eh, a hana ta komai.
Amma idan tun tana karama aka bata addini, ta san addini, ta san halal, ta san haram, ta san abin da ya kamata, ta san abin da bai kamata ba, ta san abin da ya wajabta ga ita 'yar musulmai ya kamata ta yi.
Ta san me. Na'am. Na'am.
To idan ta yi iso wannan ba ta buƙatan a yi mata hani.
Na'am.
Zama za ta yi da tunani.
Na'am.
Wannan zai ba ta sika a zuciyarta, wannan zai ba ta daman cewa sanin wannan ya kamata a karan kanta, wannan bai kamata ba.
Na'am.
Wannan zai fi ƙarfi, za ta fi ɗaukansa da muhimmanci a kan sai ta girma a gaya mata.
Na'am. Gaskiya ne. To malama, shi neman ilimin nan ya zan wajibi kamar yadda ya zan wajibi a maza, haka ya zan wajibi a mata. Shi dama al'amari na Allah subhanahu wata'ala, duk abin da ya wajabta ma maza shine yake wajabta ma mata, sai dai inda aka samu bambanci cewa maza ku ɗaya ne za ku wannan. To nan wajen neman ilimi ba bambanci da maza da mata, duk ɗaya suke, tunda ba a samu wani kadiya wanda ya bambanta haka nan ba, aka ba a samu ba, ba a samu ba.
Wanda ya bambanta haka ba gaskiya.
Saboda haka ya zamo wajibi. Sannan mun san ilimin da ya kamata a ce mata musamman su ba da ƙarfi a gare su na yau da kullum, da kuma waɗanda yake cewa alal misali ba sai an ba da ƙarfi mai tsanani a gare su ba. To kamar mu musulmai muna kiran ya mace ta zo ta nemi ilimi, waɗanne ilimi ne muke gabatarwa tukun? Na ɗaya, na biyu, na uku.
Mace kullum muna ce ya kamata mace ta nemi ilimi, ta samu ilimi, ta samu tarbiyya mai kyau.
Na'am. Na'am.
Amma ilimin mace ya kamata a ce ta samu ilimi wanda 'yan uwanta mata za su amfana a ciki.
Na'am. Na farko kenan. Na'am.
Shine babban muhimmanci.
Na'am.
Duk ilimin da za ta nema ya kamata a cewa zai iya sa 'yan uwanta mata su amfana, kuma ita ma za ta amfana, kuma hakan zai hana 'yan uwanta mata su je su cunkusu da maza.
Cin amfani su. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Misali, a ce yanzu muna buƙatar mace ta yi karatun likitanci sosai fiye da muke tsammani, fiye da yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
A ce mace ta yi karatun medicine, ita za ta ɗauki, za ta duba 'yar uwarta, ita za ta yi mata komai.
Na'am.
Wannan ya fi a kan cewa ta je ta nema ilimin wasu ilimuka daban.
Na'am.
Ɗauki misali kamar su a ce su engineering, su computer, su
Eh, irin engineering. Na'am. Na'am.
wannan shine ya kamata, wannan ita ya kamata ta san sirrin mace, ita ya kamata ta kalli al'auran mace, ba wai namiji ba.
Na'am.
Duk da cewa idan ba a samu ba ba matsala, namiji yakan iya ɗaukan wannan, amma wannan shine yafi muhimmanci akan ta je ta yi karatun kwamfuta, ta yi karatun engineering, ta yi karatun wasu ilimi.
Gaskiya ne. Na'am. To sai wani abu guda malama, mun ga mata suna karatun medicine su yi digiri, amma ba mu cika yawan ganin su wajen masters na shi medicine din ba, ko kuma wajen PhD na shi medicine din ba. Me ke kawo irin haka? Ba su da yawa.
Ba su da yawa sosai.
To wace shawara za a ba su?
Mace za ka ga cewa mace na da rauni, mace na da rauni.
Wani kira za a yi? Na'am. Na'am.
Ta yi karatu har ta gama medicine, ta yi aure. Abin da ya kamata a ce ta samu shine lalle mijinta ya tsaya tare da ita, ya ƙarfafa mata giwa, ya ba ta duk abin da ya kamata ta samu support daga wajensa akan Ta ci gaba da karatunta.
Na'am.
Domin in ka duba, daga ta yi aure mas'uliyarta sun yi yawa. Ita ce take kula da mijinta da 'yan uwansa da kuma in Allah ya arzuka ta da zuriya.
Na'am.
To sai ga cewa kawai za ta ga cewa wannan shi ya ishe ta. To kaga a nan ga namiji wanda yake da tsumuhat, wanda yake son ya ga cewa al'umma ta amfana, ya ga cewa matarsa ta ba da gudunmawa sosai ga 'yan uwa mata yadda ya kamata.
Na'am. Na'am. Wadda ya kamata.
To ya kamata su yi karatu, su yi karatu, amma kuma ba a ba su support.
Tunda yadda muke cewa matan nan su yi karatun likitanci saboda su zan su ne za su haifar da mata. To idan ba su samu suka yi wani zurfin karatu ba fa, ba su ne za su wakilci wannan abun ba. Dole suna da leadership wanda a saman su.
Har yanzu
Har yanzu abun ba a kai abin da ake buƙata ba.
har yanzu za ka ga cewa misali yana da karanci sosai ka samu mace ta zamanto babban likita. Sai ka ganta cewa ta zamanto medical house officer kenan.
Eh.
Amma a ce ta yi girma har ta zamanto professor ko kuma ta yi nisa mai zurfi har ta zamanto ta zama mutakhassisa akan wani ɓangare, za ka ga cewa muna da karanci sosai.
Na'am. To wace shawara za mu ba irin waɗannan, ko kuma wace hanya za mu dubo musu ta ɓangaren iyaye da maza da kuma ita hukuma ƙashin kanta, tunda dai ana son kowa ya kawo nashi taimako ne a hada da tunaninsa domin a samu tabbatar da wannan abun da muke samu mu tabbatar da shi?
Wannan sosai. Na ɗaya, ina kira ga mata a karan kansu.
Na'am. Na'am.
Kar su ɗauki cewa don sun gama digiri sun fara aiki karatu ya ƙare ko kuma hakan ya ishe ta.
Na'am.
Kar ta duba cewa yanzu ta yi aure tana da wani ba za ta samu daman karatu ba. Ya kamata ta sa a zuciyarta, ta yi niyya, ta yi azama cewa wannan abun nan ya kamata a ce ta yi karatu har ta kai wani manzalin da ya zamanto ta zamanto mutakhassisa akan wannan abu.
Na'am.
Ta sa niyya, ta ɗaura azama kuma ta yi tawakkali ga Allah. Sai kuma ga mijinta.
Ɓangaren miji, yawwa.
Ya kamata ya tsaya ta tare da ita kamar yadda take tsaye tare da shi, kamar yadda take kula da shi da yaransa.
Eh. Na'am. Da son ci gabansa shi ƙashin kai ne, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikacin gwamnati ne, in ɗan siyasa ne, in mina ne, tana tsaye tare da shi domin ya ci gaba, to shi ma ya tsaya mata domin ta ci gaba.
Ya kamata ƙashin kansa ko ma me tana tare da shi. To a nan ya tsaya mata tsayin daka da abin da ya kamata, ya rage mata duk waɗansu wahalhalun da za su iya tare mata isowa wannan wajen.
Na'am. Na'am.
Ya ba ta duk wani kula, duk wani support ɗin da zai mata har ta isa wannan lokacin, domin wannan marhalan ta danganta ne da mijinta sosai ma, da shi ne yake da wannan, shi zai ɗauki cikin 70
Tana buƙatar ƙwarai sosai. Shi zai ɗauki kashi 70 a cikin 100 daga cikin wannan. 70 zai ɗauka a cikin 100.
zai ɗauka, domin ne shi zai iya bata wannan daman, shi zai iya tsaya tare da ita, shi zai iya rage mata abubuwan da za su iya hana ta cimma wannan burinta.
Sosai kuwa. Yin wannan. Ɗaukar mai aiki ne wadda za ta kula da yara da makamantansu da wani abu ne.
Ba ta lokaci, tsaya tare da ita, nuna duk abin da take yana da muhimmanci.
Yawwa.
Mace wata jinsi ne mai ɗan rauni wanda duk lokacin da take samu wanda yake ɗaga ta, yake tare da ita, yake bata supporting, za ta iya isowa ga abin da take so cikin sauƙi.
Ba ta haƙuri a kansa. Na'am.
Kar ya nuna cewa wannan auren da ta yi shi kenan, a nan rayuwarta kawai ta tsaya ne gida da yara da shi. A'a.
To akwai ɓangaren iyaye malama, su ma suna da wani gudunmuwa da za su bayar na rayuwarta da makamantansu, ma'ana su barta da abin da ya sha mata kai, ta je ta yi karatunta, ta riƙe mijinta, kada a sha mata kai bukukuwa menene.
To
Waɗannan abubuwan suna kawo matsala sosai game da karatu.
wa'annan abubuwan musamman ma in cikin babban family aka cewa yau wannan ya tafi ya kamata ki je wannan, mu ba wai muna ce iya ba, muna magana ka al'ada.
Na'am.
Wannan duk mutum da ke tare da shi cikin duk abin da ya faru, idan mutum bai zo maka a lokacinsa ba, wai idan ya zo lokaci ya wuce ba wai baya tare da kai ba.
Na'am.
Ka san ya kamata su san cewa duk mutumin da yake son ka tsakani da Allah, to ko a ina yake kowanne lokaci yana tare da kai.
Na'am.
An ɗauki yanayin in bikin baka je a ranar sa ba, baka je ba, in baka je suna baka je, wannan duk wasu abubuwa ne wanda yake kawo al'ada tana da kyau, amma wani irin wani al'ada ne mai ci baya.
Ba ka tare da mutum.
Ya kamata a sani cewa wannan biki duk lokacin da mutum ya zo maka a lokacinsa tamam, yana da lokaci. In bai zo maka a lokaci zai iya zuwa maka a wani lokaci, ka ba shi uzuri.
Ka ba shi uzuri. Na'am.
Kuma irin wannan yanayin zuwa biki, taro da sauransu, Idan ba wai ana zuwa ana ci gaba, mutum cewa ba wai sai lalle ya zo ba, zai iya taimaka maka ta hanya da dama.
Mm. Gaskiya ne.
To a fahimci cewa taimakon da mutum zai maka ya fi akan ya zo idan ba shi da wannan dama.
Mm.
Idan yana da dama ya samu ya zo, to alhamdulillah. Iyaye su tsaya ga yaransu, su rage musu, su dinga riƙe musu yaransu, su dinga ba su daman cewa su je su yi karatu, kuma su dinga ƙarfafa musu giwa, kuma su ba su duk wani kula da ya kamata su ba da, hatta cewa duk lokacin kasan ta riga mace ta riga ta zamanto mai a lokacin uwa, hankalinta na tare da yaranta.
Mm. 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 Eh. Sosai.
Amma duk lokacin da yaranta suna wajen uwarta ko kuma akwai babban da yake kula da su, haka duk inda take hankalinta yana kwance.
Sosai.
To haka muna son iyaye su tsaya ga yaran jikokinsu, hatta 'yan matan su samu damar yin karatu yaransu, ko kuma idan ba su haifu ba ya kamata su tsaya musu taimakon da suke ba da na tun daga farko kar ya tsaya, ya ci gaba
Mm. Mm. Na'am.
har hatta a cimma buri, hatta wannan karatun da aka yi zamanto karatu mai amfani wanda zai zamanto amfaninsa yana da yawa.
Mm. Na'am. To malama, wani bi sha'anin karatu yakan taso cewa za a yi a gida, wani kuma sha'anin karatun zai taso za a yi a waje. Mi kike ba da shawarar matan da mata aure ce ta samu za ta yi karatu a waje, ma'ana za su rabu da mijin ta bashi a can, ita kuma ta zo nan, wace shawara za ki bata?
A nan mace na da khiyar, tana cikin zaɓi.
Zaɓi. To.
Na ɗaya, idan har mijinta ya san cewa wannan matar da ya aure ta yana da yadda tare da ita, yana da sika tare da ita da aminci, kuma yawanci neman ilimi duk inda ya tashi ya kamata a ce ka tsaya da ita, ka ba ta lokacinka, ka tafi da ita, ka koma idan har baka da wannan lokacin, ka san inda take karatu, ka san yanayin halinta,
Na'am. Mm. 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 Na'am. Akwai aminci. Na'am. Na'am. Mm. Na zama. Eh, idan baka da lokacin da za ku zauna tare kai ma a yi karatun da kai, to ka zo ka gani.
to ku zo ka gani, ya zamanto hankalinka ya kwanta.
Ina za ta zauna. Eh.
To yanayin karatun medicine yakan ɗau lokaci.
Mm.
Ya kamata a nan mace ta zamanto tana da sadaukarwa.
Na'am.
Bai kamata cewa shi kenan tun daga ita abin da take so kuma ga mijinta, ya kamata cewa idan har yana da wasu mata yana da kyau sosai, ba ta da wannan matsala.
Mm. Mm.
Idan ba shi da shi, ta yi sadaukarwa, ya yi aure, ai aure sunna ne,
Mm. Gaskiya ne.
ta samu damar tafiya ta yi karatu.
To amma a nan malama, mafi yawancin mata ba za su yadda da wannan ba. Wani ya za ki iya gamsar da su cewa ta bashi iya auren, ita kuma ta zo wurin karatun ta alashi ko shekara ko kuma samista za ta iya dawowa, ko kuma shi zai iya zuwa a nan, a dai a ranjin a hakan saboda a samu a taimaki al'umma kuma a taimaki kai? Wannan shine wuri mai wahalar natsuwa da ganewa da fahimtar abin da ake ciki.
Wannan idan har cewa akwai yadda tsakaninta da mijinta, kuma ta san cewa wannan abin da za ta je nema yana da muhimmanci tare da ita, kuma rashin ta kusa da mijinta zai iya kawo mata matsala, zai kawo mishi ce amin matsala.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To ya kamata ta zauna ta nutsu, ta san amfanin neman iliminta, ta san kuma hatsarin barin mijinta haka.
Mm. Mm. Na'am.
To daga wannan lokacin ya kamata ce ta zauna ta yi tunani, ta ga amfanin da za ta samu.
Ma'ana kenan za su zauna a nan su biyu ne, su dibi tafiya, su dubi rabuwan da za su yi, su dibi tsawon lokacin da za a ɗiba wajen lokacin karatun nan kafin a ƙare shi.
Sosai ma.
Su zauna su natsu su yi shawara, su fito da abin da an mafita a gare su su biyu gaba ɗaya saboda neman ci gabansu da ci gaban al'umma.
Saboda a samu ci gaba kuma a samu kariya.
Na'am, na'am.
Kar a samu ci gaba kuma a zamanto ana ci baya.
Gaskiya ne.
Ba shi da amfani.
Ba shi da amfani.
Duk abin da za mace ya kamata ta yi.
Mm.
Na ɗaya, ta san cewa wannan mijinta yana da daman auren ɗaya, biyu, uku.
Na'am.
Wannan sunna ce gare shi idan Allah
Mm. Ya sare masa.
ya hore masa.
Na'am.
To sai kuma ta duba ta ga muhimmancin karatun ta, yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
To ya kamata a ce musamman ma mu mata muna da rauni sosai a cikin wannan ɓangaren.
Na'am.
To idan har muka zauna muka nutsu, muka san addini, muka san amfanin wannan ilimin da za a nema ga musulunci, ga al'umma domin su amfana, sai mu ga cewa Amfaninmu ko jin daɗinmu na mu kaɗai ba shi da amfani.
Bai kai wancan ba.
Bai kai wancan ba.
Na'am.
Kuma yanayin yadda za ka samu kwanciyar hankali, ka san cewa ta je can miji a nan wajen, ya kamata ce akwai wasu maza ga cewa matansu sun tafi sun bar su suna da aure da sauransu, zai ga cewa sun manta da matarsu na can, ba sa kula da ita, ba sa zuwa mata sai in tare. To wannan kaga cewa akwai zai zamanto akwai wani ci baya a cikinsa.
Sosai.
Amma duk lokacin da suka zauna suka ɗauki wannan alkawarin ko kuma wannan yarjejeniya tsakanin su, ya zamanto shi ma ya ba da haƙƙin da Allah ya ɗora masa.
Na'am.
Idan yana da dama ya kamata ya ziyarce ta biyu zuwa uku.
Na'am.
In yana da wadata ya kamata ya cewa yana tare da ita wasu lokaci zuwa wani lokaci, takan zuwa tana ziyartar gida.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin shi yadda muka ɗauka cewa shi karatun medicine ko kuma yana shi kawai ya ta'allaka ne da kuɗi, shi bai ta'allaka da kuɗi ba.
Ba haka ba ne.
Shi duk neman ilimi bai ta'allaka da kuɗi ba.
Ƙwarai. Masu kallon shi ya ta'allaka da kuɗi, wannan ba su fahimci abun ba, akwai matsala gaskiya.
Shi kuɗi akwai matsala. Kuɗi yana taka rawa, amma ba wai shi ne gaba ɗaya ba.
Na'am. Sosai.
Nutsuwa shi yana da muhimmanci sosai.
Na'am.
Sanin amfanin abin da ka zo nema shi ya fi komai.
Na'am.
Jajircewa wajen samun wannan abu, wajen cewa lalle sai ka yi sa, yana da amfani sosai.
Na'am.
To kaga cewa a tsaya a bata wannan support, a tsaya tare da ita, a dinga yi mata wa'azi kuma da irin yi mata tunani da tunatarwa.
Nasihohi da
Kuma da kasan mace tana da rauni, amma kuma idan duk lokacin take samun irin su nasiha, takan samu irin tsaya tare da ita, wannan zai sa cewa ta samu ƙarfi sosai.
Na'am. Ana ƙara mata ƙarfin gwiwa, ana ta ƙara ƙarfi.
Za ta samu ƙarfi sosai, kuma ta ƙara hazama sosai, kuma za ta manta da wasu abubuwan da za su zo mata ta kai ta kama abin da ta zo yi masa.
Sosai sosai. Eh. Gaskiya ne.
Nasiha ga yara, ga 'yan mata wanda ga yara 'yan mata wanda suke neman ilimi a gida.
Na'am. Malama tana cikin bayani akan nasihohi zuwa ga 'yan uwa mata waɗanda suka fito neman ilimi, daɗa a gida suke ko kuma a wajen gida. Ta ce suna buƙatar nasihohi zuwa ga waɗanda suka fi su shekaru da kuma ilimi. Na'am, assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am. Ta ce malama tana buƙata, yara suna buƙatar a ba su shawara domin neman ilimi. Neman ilimi yana buƙatar shawara da tunatarwa musamman. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama, sannunki da shigowa.
Yawa, sannu.
Sunan malama? Daga ina? A bismillah malama, bismillah malama.
Daga Sudan.
Wace shawara ce za a bamu? Na'am malama.
Ba ka ƙara mai da tambayar ka.
Eh, shawarwari ga 'yan mata waɗanda suka zo neman ilimi musamman na lafiya.
Na'am. Ilimi, duk mutumin da ya fita neman ilimi ko da ya yake, yana da muhimmanci sosai.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da ka fito neman ilimi, yana da kyau mutum ya tsaya ya yi tunani, ya yi nazari wannan ilimi akan abin da ya fito da shi.
Na'am. Akan abin da ya fito da shi. Na'am. Na'am, cewa ya bar iyayensa, ya bar 'yan uwansa, ya bar ƙasarsa, ya bar kowa nasa, ya zo akan ilimin nan kawai shi ya zo nema.
Shi ya zo nema.
To ya zai neme shi? Na'am.
To idan haka ne, ya kamata ya tsaya ya ba da haƙƙi ga wannan ilimi.
Na'am. Tunda dai har shi ya fitar da shi, ya raba shi da 'yan uwansa da uwayensa da ƙasarsa da komai, to kamata ya ba shi rayuwarsa gaba ɗaya.
Ya raba ta da komai, kuma kar ya manta wannan zuwa, wannan turowarsa da aka yi nan ya ta'allaka ne da abubuwa da dama.
Na'am. An yarda da shi. Na'am. Na'am.
Na ɗaya, ya kamata a ce mu zauna mu nutsu mu san me ya kawo mu.
Na'am.
Idan mun nutsu mun san me ya kawo mu, mene amfaninsa ga mu kuma daga al'ummar da muka baro ta.
Na'am. Da kuma waɗanda suka turo mu, idan uwayensa ne ko kuma gwamnati ce ta turo sa, shi san cewa me yasa aka turo shi.
Idan ka duba cewa wanda suka turo mu, za mu idan har ka bar ƙasar ka ka zo neman ilimi, To wannan ilimin yana da amfani uku a tattare da kai.
Na'am. To.
Na ɗaya, za ka amfana a karan kanka, za ka samu sakafa, za ka samu wayewa, za ka samu ci gaba a karan kanka.
To. Na'am. Mm. Mm.
Na biyu, iyayenka wanda ka baro su shekara da shekaru, wayanda suke zaune can, ko da ya Allah su suke tura maka ko kuma gwamnati ne, duk da su dai sun taka rawa sosai akan wannan neman lokacin da ka zo neman ilimi.
Na'am.
To yana da kyau ka zauna ka dubi haƙƙinsu, ya kamata ka dubi yadda suke shan wahala.
Na'am. Na'am.
Kuma ka nuna musu cewa wannan tarbiyyar da suka baka, wannan yadda da suka yi maka, to ba zai tafi haka ba.
Na'am. Ka cancance ta, ka cancanta.
Ka cancanta ta.
Na'am.
Sai kuma ga al'ummar da ka baro ta, ga ƙasarka.
Na'am.
Duk lokacin da ka bar ƙasarka, ka zamanto safir mai kyau ga ƙasarka, ka zamanto ambasada ga ƙasarka, ka zamanto wanda ƙasarka za ta amfana da shi kuma za ta yi alfahari da shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Ka tabbata cewa an turo ka domin a samu ci gaba, ya zamanto wannan ci gaban ka tabbatar da shi.
Na'am. Na'am.
Musamman ma kai ɗalibin da ka zo neman ilimi na neman lafiya, to ƙasarka na buƙatar ka fiye da ke tsammani.
Na'am. Na'am.
Al'ummar ka ta san tana buƙatar ka fiye da ke tsammani.
Na'am.
Iyayenka suna alfahari da kai fiye da ke tsammani.
Na'am.
To duk wa'annan mutane sun dogara
A gare ka.
a gare ka.
Na'am.
To ka yi tawakkali ga Allah,
Na'am.
ka tsaya ka yi karatu tsakaninka ga Allah.
Na'am.
Babu karatun da zai gagara, sai dai baka sa niyya sarkakkiya ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk abin da ya sha maka kai, ka dage, ka tsaya da roƙon Allah, komai zai maka sauƙi.
Mm. Mm. Ka yi addu'a. Mm. Na'am. Insha Allah. Insha Allah.
Komai zai maka sauƙi, amma wannan ilimin da ka zo nema ya zamanto akwai wani za ga ya so neman ilimi zai ce maka me, ni zan zama likita, zan je fara cin kuɗin gwamnati.
Mm. Na'am. La hawla wala quwwata. Ba shi, na'am.
Wannan kalat.
Ba shi ne manufa abin ba.
Ba shi wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne sakai da zaka samu ba.
Ba shi, eh. Na'am.
Wannan gwamnati dan kai ne, ko kai karatu ko ba kai karatu ba, haƙƙi akan ta ne ta ciyar da kai.
Sosai kuwa.
Haƙƙi akan ta ne ta gyara maka komai, amma ita gwamnati nan ba za ta cimma wannan burin ba sai da kai.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Malama, na fahimci mutanen da ke fitowa karatu waje kamar sun kashi kashi uku. Akwai waɗanda iyayensu ne ke kawo su.
Haka ne sosai ma.
Suke biya musu kuɗi da komai, ba don komai ba saboda karatun nan zai amfane su a rayuwarsu ta duniya da kuma gaba, ko da ba iyayen suna da abin da suka dogara da shi.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda gwamnati ce take taimaka musu ta ba su scholarship domin su zo su yi karatu.
Haka ne.
To idan mun dibi waɗannan waɗanda gwamnati take biya ma scholarship su zo su yi karatu, to ya kamata mu yi musu nasiha su san cewa akwai waɗanda aka baro a can gida sun fi su cancantar a kawo su nan, amma Allah bai zaɓe su ba, su waɗannan su Allah ya zaɓa suka zo nan. To su ji tsoron Allah abin da aka tura.
Gaskiya ne. Mu kiran da muke, wa'inda suka zo scholarship, wa'innan sun zo da haƙƙin wa'yansu a kansu.
To akwai na'am. Na'am. Na'am.
Kai ba kuɗinka kake ci ba, kai har da kuɗin wa'yansu kake ci.
Na'am.
Kai haƙƙi ne, gwamnati na da haƙƙi a kanka tunda ta fidda kai domin ka zo ka samu ilimi a karan kanka, ka samu sakafa mai kyau, ka koma.
Mm. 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 Na'am.
Domin cewa wannan malamai sukan cewa duk wani istismar ɗin da za ka yi, ka yi shi a ilimi.
Mm. Na'am. Gaskiya ne sosai.
To gwamnati
Mutane sun gane haka yanzu gaba ɗaya, ko ina gina makaranti ake, sun gane.
sun gane, alhamdulillah an gane.
Na'am.
To amma kai wanda gwamnati ta waffara maka komai, to wannan kai haƙƙinka, haƙƙin da yake kanka babba ne.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Haƙƙin al'ummar ƙasan da ka bari duk ya ta'allaka a kanka.
Na'am, saboda dukiyarsu ce aka ɗauke aka baka.
Dukiyarsu ne aka maka, aka shirya maka, ka zo kai karatu, ka samu waje mai kyau, kake ci kake sha, kake zuwa ajin karatu da haƙƙinsu.
Mm-mm. Na'am.
To ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka yi karatun abin da ya kawo ka, ka tsaya ka samu ilimin da ka zo yi, domin idan ka koma su ba su samu daman zuwa ba, amma kai za ka je ka ba su wannan damar.
Mm. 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 Eh, ka isa musu.
Ya Allah ko karatun medicine kai, ko na addini kai, ko ma na me kai.
Mm. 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 Mm.
To haƙƙi ne idan ka koma za ka je ka ba su, domin ita gwamnati ta tura ka, to ta baka wakilancin mutanenta.
Mm. Na'am.
To don haka kar ka tsaya ka ce gwamnati ne ke ciyar da kai, kai baka kai kuɗin banza ne ko kuɗin ka, wannan ba kuɗin ka ba.
Kuɗin banza ne, ba na babanka ba ne, ba naka ba ne, ba wahalar ka bace, ba wahalar ubanka bace. Saboda haka ka zo wurin karatu ba ka yi, ka yi ta faɗuwa, kana carry overs, a ƙarshen ka a kore ka daga makarantar, ko kuma gwamnatin ta hasada ta ce ta daina kashe ma kuɗin, an yi asara. Kai baka yi ba, baka bari kuma aka zo aka ɗauki wani, wannan zai yi ba.
Baka bari an yi ba. Kuma wannan abun da aka kashe maka zaka zamanto mas'ul a kansa ranar gobe kiyama.
Na'am, gaskiya ne. To bayan bismillah.
Kullum duk abu ya kamata a ce kuma akwai wani ɓangaren da ya kamata a ce iyaye sun fahimta, ko kuma in ce gwamnati ta fahimta, duk wanda za ka fidda shi ko kuma duk wanda za a tura shi neman ilimi, ya zamanto wannan ilimin shi ya nema da kansa.
Na'am. To. Na'am. To.
Ya zamanto kar ka ce wane ya yi medicine, ni ma ƴata sai ta yi medicine, wannan babban ƙalab ne.
Gaskiya.
Muna samun fashil sosai a nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ana samun fashil sosai. To wannan ya kamata a cewa wannan tunanin da iyaye suke ya kamata su fidda shi, su kau da shi.
To, to gaskiya wannan malama akwai babban matsala a wannan. Mafi yawancin mutane sun mai da wannan karatun competition ne, tunda dan wane ya yi, ɗana ma zai yi, ko ta yaya.
Babban matsala. Lala, wannan matsala ce babba, ba za a amfana ba. Za mace shekarunta suna da muhimmanci sosai, za ta zo ta lalata su a banza.
Na'am. Gaskiya ne.
Za ta zo ta gama kashe kuɗin gwamnati ko kuma kuɗin iyayenta a banza, wanda kuma idan aka samu wa'insu aka ba su yafi.
To ce na'am. Na'am. Na'am.
Akwai fahimtar da al'umma ta yi cewa kai kawai idan kai karantar da yaranka shine kawai.
Wace sha eh.
Wannan ba shi ba ne ba.
To yanzu wace shawara malama, yanzu wace shawara za a ba uwa mace domin ta sanar da 'ya'yanta maza da mata cewa abin da kuke iyawa, wanda makin ɗinku ya kawo muku, wanda requirement ɗinku kuka sama, za ku iya ku yi shi, ba za mu sa ku abin da ba za ku iya ba, saboda daga nan za a samu matsala?
Yaranka abin da sosai ma daga nan muke cewa mace ta yi karatu yana da muhimmanci sosai.
Saboda ta ba da shawara.
Saboda na ɗaya tana tare da yaranta, ta san me ya kamata, me za su yi, me suke yi, kuma wanne level suke yi.
Ko me suke iyawa.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma yana da kyau ka ba yaron ka zaɓi cewa ya kamata a ce kai me ya kamata ka karanta, ni kaza zan yi. Ke already kin san cewa yarinyanki ta san me take yi. Kin san ga iliminta, ga abin da take, kuma ga abin da ba za ta iya yi ba. To ya kamata a cewa abin da yara za su iya yi, ya kamata shi ya kamata a ƙarfafa musu su je su yi. Shi ya kamata a tsaya domin ya ga cewa sun cimma wannan burin.
Na'am.
Kar ya zamanto ana tura yara su yi karatun da ba shi ba, su zo su gama yawan shekarunsu, da ƙarshe iyaye su hassala ko gwamnati ta hassala a mai da su.
Malama, wannan ya tuna min da akwai wata yarinya ta zo nan a karatu a Sudan. Ita abin da take so ta karanta daban, amma abin da uban yake so ta karanta daban.
Na sosai ma muna da irin su da dama.
To da ta zo sai ta juyar da wannan abun zuwa ga wanda take so, ba wanda uban yake so ba. Ta yi karatunta har ta ƙare, da aka zo za a yi graduation na ƙarewa, uban ya zo wajen bikin.
Na'am.
To ranar bikin nan aka kira ta cikin group ɗin da shi uban baya so. So abun ya hasala shi har ya jawo fitina tsakaninsa da shi da uwar, cewa ai uwar ta sani ta yaudare shi, bata faɗa masa gaskiya ba har yarinya ta ƙare karatu, ashe ba kaza ta yi ba, shi kuma kaza yake so.
To ni na ga cewa wannan ta amfana, wannan ta tsaya ta san me take yi, ta tsaya ta yi abin da ya kamata ta yi.
Mm. To. To.
Akwai cikinsu wanda ba sa tunanin wannan, suna ta fashal kaɗai.
Mm. Na'am.
Ita wannan ta tsaya ta san me take yi, ta tsaya ta yi karatun da ta san ita za ta iya yi.
To.
Kullum muna kira ga iyaye ya kamata a ce su tsaya da yaransu.
To lalle malama, wannan mutumin haka muka yi a hotel ɗin da ya zauna da shi da matar tashi, domin ya yi ta yaya, ya yi ta ihu a wajen graduation ɗin.
Me ya
Sai muka karɓi number sa, muka je muka same shi, muka kira shi a reception, muka ce masa ai mu dattawa ne, gashi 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 gashi, mun zo mu yi ma murnar yarka ta ƙare.
Ya Allah.
Ya ce ya gode. Muka ce to amma mun ga kana ta shouting baka ji daɗi ba. To muna gaya ma yarka ta samu nasara, domin akwai waɗanda suka zo nan yanzu suna nan shekara 10, shekara 8 sun kasa yin karatun.
Sosai ma.
Kuma ga ita ta ƙare, za ta karɓi result ɗinta kuma ta koma ta je ta yi aikin ta ko ta yi aurenta lafiya ƙalau. Muka ce to wannan nasara ce daga Allah, ka gode ma Allah.
Nasara ce babba. Kuma gaskiya kamata ya jinjina 'yarsa, ta yi tunani mai kyau. Kuma ta san me take yi. Ya kamata a cewa ya san cewa 'yarsa ta kai stage da ya ta zauna ta yi tunani, ta yi shawara, bata ɓata lokacinta, bata tsaya tana biye-biyen banza ba, ta san me take yi.
Shi yana son ta yi medicine ne, ita kuma sai ta yi economic. To kaga abun shi ba haka ya so ba. So amma daga baya dai ya yi haƙuri, ya yi haƙuri gaskiya, ya haƙura.
Gaskiya ni wannan na ga tunaninta yana da girma sosai. Wanda ta tsaya ta yi karatu. Cikin su akwai wanda suka zo da medicine suka koma wani kwasa-kwasai da dama. Kuma ƙarshen ta suna field ɗin medicine amma ba su samu sun ci gaba ba.
Na'am. To malama, wace nasiha zaki mana? Lokaci na yi mana halinsa, ya rage minti 2. Wace nasiha zaki ga 'yan uwa mata game da sha'anin neman ilimi da ba da ƙarfin gwiwa a kansa da kuma bunƙasa shi, saboda an yi muna nisa sosai?
To alhamdulillah, mu na ɗaya kamata a cewa mu gode Allah subhanahu wa ta'ala, muna cikin umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayanda cewa kullum yakan ja mutane su nema ilimi, su tsaya kan ilimi shine rayuwa. Kuma muna da sahabbai wanda suka nema ilimi, har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ta Nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har aka ce ku nema
Ta aka ce ta fi kowa sanin ilimin likitanci a zamaninta, da ilimin fiƙihu, da ilimin waƙoƙi na Laraba a wannan zamanin nata. Aisha mace ce. Na'am.
Kuma mu gode Allah subhanahu wa ta'ala, muna cikin wannan al'umma, muna cikin wannan nema. To mu tsaya mu yi karatu wanda za mu iya kare kanmu, za mu iya kare al'umma mu, za mu iya amfana al'umma daga mu, za kuma mu zamanto mun cimma burin mu. Mu muna baya sosai idan muka duba yanayin Turawa da sauran da suka ci gaba. To amma har yanzu muna da lokaci, za mu iya samun dama. To don haka mu tsaya mu nema ilimi, amma mu haɗa da ilimin addini domin mu rabota a duniya da lahira.
Na'am. To Allah ya saka da na'am.
Kuma insha Allah rayuwa ta allaka ce da neman ilimi. To ya kamata a cewa iyaye, al'umma su tsaya su ba matansu ƙarfin giwa ko kuma yaran su ƙarfin giwa su yi karatu har ya zamanto an samu wannan kau da wannan jahilcin kuma da ci gaba insha Allah ta'ala.
To malama, Allah ya saka da alheri. Da wannan ne lokaci yake muna halinsa. Allah ya saka miki da alheri, sai wani mako idan mun sake haɗuwa da ke.
To insha Allah, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Yan uwa masu kallon mu, a nan ne shirin mu na Dausayin Mata yake karewa. Muke ban kwana da ku da yan uwanmu da suke cikin studio da suka haɗa mu da ku, sai wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata. Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.